الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تبارك الذي بيده الملك.
Sarkin da mulki ya tabbata a cikin kudurar nan ta sai ya girmama.
وهو على كل شيء قدير.
Shi ne mai iko kan komai.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shi ne sarkin da ya kaddara mutuwa a cikin duniya, ya kaddara rayuwa a lahira don ya jarrabe ku ya ga wanne ne kuma fi kyakkyawan aiki.
وهو العزيز الغفور.
Shi ne mabuwayi cikin damƙarsa ga wanda ya saɓe shi, gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Shi ne sarkin da ya halitta sammai guda bakwai, wasu su akan waɗansu su.
ما تري في خلق الرحمن من تفاوت.
Ba ka ganin wani rashin dacewa cikin halittar nan na Arrahmanu wanda ya yi ta a cikin halittunsa na sama.
فارجع البصر هل تري من فطور.
Kame da duban ka zuwa sama, ko za ka ga wani abu na daga rashin dacewa ko tsagewa cikin su.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Sannan ka sake mai da duban nan zuwa sama marra ta biyu, kana mai neman ganin abin da yake na rashin dacewa ko wani cikas a cikin ƙiyar da Allah ya wasu mai. In ka duba ɗin ma har duban ka zai sake dawowa yana wulaƙantacce, dan ba zai ga wani abin da yake tunanin zai gani na rashin dacewa ko tsagewa ko tsufa a halittar samai ba.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wallahi mun yi wa saman duniya ado da taurari, muka sanya waɗansu su masu jifa shedanu sanda suke tafiya zuwa satan ji cikin sama.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Mun tanadi azabar wuta mai ƙonewa gare su.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Waɗanda suka kafirce da ubangijinsu, azabar jahannama ta tabbata a gare su.
وبئس المصير.
Da makoma wutar jahannama.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idan aka jefa su a cikinta, sai su dinga jin shishiƙa a cikinta, wato shishiƙa shine sautin kukan jaki, shine irin kukan da ya mutu za su dinga yi. Shine aka ce wato duka kukan dabba da tsuntsu da duka halittu za a dinga jin wato akwai sauti, akwai ambatan Allah a ciki, amma shi wannan sauti na kukan jaki shine babu zikirin Allah a cikinsa. Don haka Allah ya zaɓa wa ‘yan wuta ya zama shi ne kukan da za su dinga yi a cikinta.
تكاد تميز من الغيظ.
Tana zabarbaka a tare da su kuma tana kusa da kirkece saboda fushi a kansu.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Duk sanda aka jefa wasu jama'a cikinta, to sai wasu daga ciki su tambaye su cewa shin waɗannan wato mai gargaɗi bai zo muku ba ne wanda yake tsoratar da ku ga muku da Allah a wannan ranar?
قالوا بلى.
Sai su dinga cewa lallai mai gargaɗi ya zo musu.
قد جاءنا نذير.
Lallai mai gargaɗi ya zo musu.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Amma sai suka karyata suka ce Ubangiji bai saukar da wani abu na daga talifai wato masu kira zuwa kaɗaita shi ba.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Lalle ku ba kasance ba sai cikin bata bayananne.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Suka dinga cewa da dai sun kasance suna hankaltar wa'azin da ake musu ko kuma wato suna fahimtar kiran da ake musu, da ba su kasance daga 'yan wutar sa'iru ba.
فاعترفوا بذنبهم.
Har nan suka yi furuci da zunubinsu a lokacin da wannan furucin ba zai musu amfanin komai ba.
فسوقا لأصحاب السعير.
Nisa ga rahaman Allah ya tabbata da 'yan wutar sa'iru.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallahi waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin koko su gabar idanun mutane, gafara da lada mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ya ku mutane, ku asirce da zancen ku ko kuma ku bayyana da shi, duk ɗaya ne gurin Ubangiji.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
ألا يعلم من خلق.
Ta yaya za a ce wanda ya halicci halitta kuma abin da suke asircewa a cikin zuciyarsu kuma ya zama ya gagara sanin wannan sirrin, ba zai yiwu ba.
وهو اللطيف الخبير.
Bayan shi ne mai taushi a cikin lamarinsa, ko shi ne wanda yake sanin baɗinin kowane abu irin yadda ya san abin da yake da zahirinsa.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Shi ne Allah da ya sanya muku ƙasa a bar horewa gare ku, sai ku tafi a cikin sassanta, sannan ku ci daga arzikin da ya halitta muku a cikinta.
وإليه النشور.
Tashin ku daga cikin kaburbura ya tabbata zuwa gare shi.
آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Yanzu kun amince wanda rahamarsa take cikin sama ya kisfe ƙasa da ku, ya zama sai gashi tana farfasa tana girgiza da ku? Ubangiji, ba mu amince ba.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko ko dai kun amince wanda rahamarsa ke cikin sama ya aiko tsakon kwani a gare ku su dinga jefe ku irin yadda suke mutanen Annabi Nuhu? Ubangiji, ba mu amince ba.
فستعلمون كيف نذير.
Da sanda za ku sani a gargaɗin na gargaɗi na ya kasance gare ku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Wallahi wanda ke gabanin su sun dinga karyatawa ga annabawansu, ku dube su gani ya sakamakon wannan karyatawar tasu ta kasance ta ko wani akwati a Ubangiji.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات.
Shin ba su duba ba ne ya zuwa tsuntsaye da suke tashi suna masu yin sahu-sahu a samansu?
ويقبضن.
Kuma suna kame wato fuka-fukan nasu ga barin karkadawa wani lokaci.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
A yayin da suke kame waɗannan fuka-fukai nasu a cikin sararin sama, sun karkada sun tafi a cikin sararin hawa, to kuma sai a ga wani yayi sun kame fuka-fukan nasu. Idan mutum ya yi tunanin cewa sanda suka shimfiɗe fuka-fukansu a sama, wannan fuka-fukan su ne suke ɗauke da su, suke tafiya da su, to kuma idan sun kame fuka-fukan nasu ba, wane ne wanda ke kame su wurin faɗowa? Allah ne subhanahu wataala. Inda ake gane bambanci kenan tsakanin ƙudurar Allah subhanahu wataala da kuma irin hikimar da Allah yake biya wasu daga cikin bayansa suna kwaikwayar wannan ban mamaki nasa. Za a ga cewa tsuntsaye haka Allah ya kaddara za su dinga tafiya inda suka ga dama. Akwai lokacin da za a ga tsuntsaye sun fito suna yawo, kuma wasu su suna cakuɗe da juna suna kewayawa a cikin sama. Ba za a taɓa ganin ran da za a ce wani ya yi karo da wani sun faɗo ƙasa ba. Allah ya tsara musu. To kuma tare da haka wannan fuka-fukai nasu idan suka shimfiɗe suna tafiya, wani lokaci za su maƙale su a jikinsu, saboda mai abin da ya kaddara musu su yi wannan. Saboda haka da su shimfiɗa suna tafiya a sama ɗin da kuma su miƙe duk ɗaya ne a gurinsu. In sun daɗe fuka-fukan ba sa faɗuwa. Amma ɗan adam da ya zama ara masa aka yi, aka ba shi wani abu na yankin wannan hikimar yake yin jirgin sama. To a gwada a gani idan jirgin sama ya shimfiɗa fuka-fukan nan da suke ɗauke da wannan injin da yake kora shi ke tafiya da shi a cikin sama, a jarraba a gani a guntule fuka-fukan na dama da na hagu, a ga me zai faru. Sannan za a gane bambancin hikimar Allah da kudurarsa kuma irin wanda yake biyo bayan su suke karambani suke.
إنه بكل شيء بصير.
Wallahi Ubangiji mai gani ne shi da komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن؟
Ko kuma wane ne wanda ya zama mataimaki a gare ku, wanda yake tambayan ku ba, wanda yake taimakon ku ba Ubangiji Ar-Rahmanu ba?
إن الكافرون إلا في غرور.
Lalle su kafirai ba su sance ba sai cikin rudi.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه؟
Ko kuma wane ne wanda yake arzuta ku, wanda inda zai kame arzikin nasa gaban a gare ku sai ku lakanta? Shine Ubangiji.
بل لجوا في عتو ونفور.
Wanda sun zurfafa a cikin girman kai da nisa ga barin gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Yanzu wanda yake tafiya ina mai kifuwa akan fuskar nan tasa, yana tafiya akan fuskarsa, shine mafi zama kan doron shari'a, ko ko wanda yake tafiya akan siratin Allah madaidaici, shine addinin musulunci?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Shi ne Allah shine sarkin da ya halicce ku, ya fara muku da kunnuwa da idanuna da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض.
Shi ne sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari na tashin alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل إنما العلم عند الله.
Sai dai sanin tabbacin lokacin alƙiyama ya tabbata ga Allah.
وإنما أنا نذير مبين.
Hakika dai ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi a gare ku.
فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da suka ga azaban nan tana mai kusantowa zuwa gare su, sai aka bakanta fuskokin waɗanda suka kafirce.
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Aka ce da su wannan shi ne abin da kuke da awarsa kuke musansa.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجيب الكافرين من عذاب أليم.
Ka tambaye su ku bani labari, idan Ubangiji na ya halakar da ni da ni da wanda suke tare da ni, ko kuma ya ji kanmu bai mana azaba ba, to wane ne zai tsere da kafirai daga azaba ma abociyar raɗaɗi? Ba mai tsarawa gare sai Ubangiji.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Sai dai shi ne Allah Ar-Rahmanu, mun ba da gaskiya da shi, gare shi muka dogara.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Da sanda za ku san wane ne wanda ke cikin bata mabayyani, ko mu ne ko kuma ku.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ka ce da su ku bani labari, idan kun waye gari ruwanku da kuke sha ya zama Allah ya kafar da shi a doron ƙasa. Aka waye gari dukkanin ruwan da ke cikin koguna da wanda yake ƙoramai har ma wanda suke cikin kafafen famfo da ake sha da shi. Aka waye gari duk Allah ya busar da shi ya kafar da shi. Wane ne wanda ya isa ya kawo muku ruwa mai yawan kwarara? Allahu Rabbul Alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
نون.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da suke rubutawa.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba kasance mara hankali ba saboda neman nan da Ubangiji yake yin ta gare ka.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wallahi ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare ka.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kan tadodi masu girma.
فستبصر ويبصرون.
Da sannu za ka gani su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wane ne wanda fitina za ta auku a kansa?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka shi ne masani ga wanda ya bace wa tafarkin shiryarsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga cikin bayansa.
فلا تطع المكذبين.
Kar ka bi masu karyatawa ya sallallahu alaihi wasallama.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Sun kurci cewa ina ma a ce kai abin da yake na almandahana, wato ha'inci, shi kenan su ma sai su yi sai sun kwaikwaye ka.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kar ka bi dukkanin wanda yake mai yawan rantsuwa ta ƙarya wanda yake wulaƙantacce, shi ne Walid ɗan Mugiratu.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan tafiya da giba, mai yawan tafiya da annamimanci tsakanin mutane.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hannun alhairi kuma mai shishigi, mai saba wa Ubangiji.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mai kaushin hali bayan nan kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan miyagun sufofi wanda sai na Abdullahi bin Abbasin yake cewa shi bai san wani mahaluki da Allah ya zambace shi da waɗannan miyagun sufofi ba, wato fiye da ɗan shi wannan Walid ɗan Mugira. Kuma wannan zambo da tonon asiri da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ya biyo bayan wulaƙanta manzon Allah da yake yi, yawancin mutunci shugaba sallallahu alaihi wasallam, keta alfarmarsa. Kuma wato duk waɗannan miyagun sufofi da aka ji Alƙur'ani ya sifanta shi da su, da can ba a san shi da su ba. Asali ma wannan wato suna na zanimu, cewa shi ba ɗan halaliya ba, shi ɗan zina ne shi. Shi kansa bai san wannan ba, yana cikin wannan musibar, amma Allah ya rufa masa asiri. Sai daga lokacin da ya tsagalgale a cikin cin mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to sannan Allah ya tona masa asiri kuma ya masa wannan. Saboda haka da ya ji wannan wato sufofi sun sauka a kansa, Shi ya tabbata Alƙur'ani baya faɗan abin da yake ba gaskiya ba. Haka sai ya tafi wurin mahaifiyarsa ya ce, to yau fa ga abin nan da ake karantawa, ga irin muyagun sufofin da ya sifanta shi da shi. Ya ce kuma ya faɗa masa, ya ce masa shi zalimu ne shi. Saboda haka yana son ta gaya masa gaskiya, menene gaskiyar wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa masa. Ya ce gaskiya ya gaya maka. Sannan ta gaya masa irin yadda aka yi aka same shi. Sannan kuma ta faɗa masa bayan shekara 18 wanda ake cewa da shi ne mahaifinsa ya yi da'awar cewa ba shi ne mahaifinsa ba. Amma maganar ta rufe, ba wanda ya sani, magana ba ta yaɗu ba, sai ita mahaifinsa ta sani. Amma a masafabiyar ta mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi Allah ya kwaye masa wannan asiri. Wannan tana nan izina ce, aya ce. Duka mutumin da Allah ya jarrabe shi da bala'in faɗawa cikin cin mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba zai gama lafiya ba. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan musiba ya faɗa cikin taɓa alfarmarsa, keta alfarmarsa, cin mutuncinsa, to yanda Allah ya waɗancan kafiran na farko, wallahi sai Allah ya masa fiye da abin da ya musu. Saboda yadda yake kishinsa a wancan lokacin, yanzu ma haka yake kishinsa. Allah bai taɓa barinsa ba sallallahu alaihi wasallam. In ma wanda yake din masu yin idan suna yi, kila suna ganin sun samu wata kariya ta zahiri, to kariya ta ƙarya ce. Ba wanda yake da kariya da zai kare wanda Allah ya nufin taɓar da shi. Kawai dai magana ce ta lokaci, ma saurara a gani.
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyinmu na Alƙur'ani gare shi, sai ya dinga cewa surutai ne na mutanen farko.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce bayan duk wannan sufofin da ne masa, sai mun masa alama wato akan doron hancinsa. Za mu sanya masa wata alama da kowa zai gane shi ita, ko da ita zai mutu, ita ne tafi kabarinsa. Shi ne aka kaddara sanda aka yi yaƙin Badar, sai aka kaddara wani sahabi sai datsa masa hanci, aka masa wani abin da ake cewa wato billan gara, keta hancin tun daga sama sa ƙarshe, da wannan alamar ya tafi lahira.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Wallahi mun jarabi mutanen Makka da fari da yunwa irin yadda muka jarabi mutanen gona lokacin da suka yi rantsuwa kan cewa za su yi sammako kan su yanke abin amfaninta.
ولا يستثنون.
Amma sai suka mance ba sai in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Sai wani mai kewayewa daga ubangijinsu ya kewayo zuwa gare ta, shine Allah ya aiko ta wuta cikin dare ta ƙone duk amfanin da ke cin wannan gona, suna cikin bacci.
فأصبحت كالصريم.
Sai suka waye gari kamar wani yanki na dare.
فتنادوا مصبحين.
Suka waye gari ba su san cikin dare Allah ya aiko wuta ta ƙone wannan gona ba. Suka kira junansu suna masu yin sammako, ku tashi, ku tashi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Cewa ku yi sammako a bisa gonarku don ku je ku yanke amfaninta in dai kun kasance masu zartar da abin da kuke so ku yi na hana ko buƙata haƙƙinsu a cikinta.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka tafi suna sata tafiya, wato suna sata jiki, kar ma a gane a san sun tafi wani bi su a san masa wani abu daga amfanin wannan gonar.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa yau kada wani miskini shigo a garin ku wanda zai zama yana da buƙatar wani abu na amfanin wannan gona.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka tafi zuwa wannan gona suna zaton su suna da ikon da za su hana fakirai haƙƙinsu na zakar wannan abin da za a samu a wannan gona.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
To fa lokacin da suka doshi wannan gona suna dosar ta suka ganta, suka ce lallai su sun yi ɓatan kai. Suka ce ai ba gonar ba ce, saboda sun san gonar su tana cike da kayan amfani. Kayan amfanin ta sun nuna, sun yi kore shar, da an shige ta an shiga wani dausayi za a bushe da ni'ima da kyan abin gani a cikinta, amma sai suka hango ta kamar gawayi, duk abin da ke ta Allah ya ƙone shi irin. Suka ce to ɓatan kai suka, wannan ba gonar su ba ce.